بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله، إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Ubangiji ce wal mutallaqatu, mataye waɗanda aka saki, ya tarabbasna bi anfusihinna, za su yi jinkiri wa kawunansu ba tare da sun sake sabon aure ba, salasata qur'in, har ya zuwa tsawon lokaci na ganin jini uku ko kuma tsarki guda uku. Domin lafazin quru jam'i ne na alqar'u ko alqur'u, wanda ke ɗauke da ma'anar ko dai ana nufin tsarki ko kuma ana nufin jini. Malamai sun yi saɓani, shin me ake nufi, jini uku ko kuma tsarki guda uku? Idan mun ɗauki cewa tsarki guda uku ake nufi, to dama baya halatta mutum ya saki matarsa sai tana cikin tsarki, tsarkin da bai taɓa saduwa da ita ba. Jinin al'ada ya zo ya ɗauke, tsarki ya zo mata, kafin saduwa da ita sai ya sake ta. To wannan tsarkin da aka sake ta a ciki shine na ɗaya. Idan ta yi jini ta sake samun tsarki, an samu tsarki biyu. Idan ta sake yin jini ta sake samun tsarki, an samu tsarki uku. Ma'ana ta riga ta kammala idda kenan. Wani yanzu ya halatta ya nemi aurenta ya aure ta. Idan muka ɗauki wannan, wato kaga jini nawa za ta yi a waje bayan sakinta? Jini biyu kawai za ta yi. Domin tsarki guda uku ana yin sa ne bayan samuwar jini biyu, domin tsarkin da aka sake ta a ciki da shi ake lissafi a matsayin na farko. Wannan idan mun ɗauki ra'ayin malaman da suka ce abin da ake nufi da ayar shine tsarki. Idan ko mun ɗauki ra'ayin malaman da suka ce abin da ake nufi da ayar jini, lokacin da mutum ya sake ta tana cikin tsarki, idan ta yi jini ta yi tsarki, ma'ana ta yi jini ɗaya kenan yanzu, wani jinin ya sake zuwa bayan ta yi tsarki biyu kenan, wani jinin ya sake zuwa, sannan aka yi guda uku. Wato kaga sai ta yi jini guda nawa kenan? Guda uku. To waɗannan ra'ayoyi guda biyu malamai sun yi saɓani a kansu tun kan sahabban manzon Allah har zuwa yau. Akwai waɗanda suka ɗauki ra'ayin da ake kira tsarki shi aya take nufi. Daga cikinsu akwai Ummu na Aisha, daga cikinsu akwai Zaid bin Sabit cikin sahabbai kenan, akwai Sa'id bin al-Musayyib da waɗansu cikin tabi'ai, wanda kuma a kansa Imam Malik ibn Anas ya tafi da Imam Shafi'i kan cewa abin da aya take nufi shine tsarki. Akwai kuma waɗanda suka ɗauki ra'ayin abin da ake nufi shine jini. Khulafa'ur rashiduna guda huɗu ɗin nan duk sun ɗauka jini ayar take nufi, wato cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A cikin manyan malamai kuma daga cikin wato ma'abuta mazhabobi, Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Abu Hanifa duk suna ganin cewa wato ainihin jini ake nufi da ayar. Don haka dai tattaunawa su suna da faɗi, dalilansu kuma suna da yawa. Kowa akwai abin da yake kafa hujja da shi wajen tabbatar da ingancin mazhabinsa akan mazhabin dan uwansa, ayoyi da hadisai. Amma idan mutum ya bibice su, to zai isa cewa lallai dalilan da aka kafa hujja da su wajen cewa tsarki ake nufi da ayar suna da kwari ƙwarai da gaske. Domin za mu iya fahimtar haka a cikin faɗin Allah ta'ala wa ahsul idda, da kuma ya ce fatalliquhunna li iddatihinna, sannan ya ce wa ahsul idda. Allah ce fatalliquhunna, in za ku saki mata ku sake su li iddatihinna, a lokacin da ya dace da su fara kirgon iddarsu. To lokacin da ya dace a fara kirgen idda kuma shine idan an sake ta cikin tsarki, domin idan an sake ta cikin jini ma shi sakin na bid'a ne. Ina fata an fahimta.
Don gashi Abdullahi dan Umar ya saki matarsa tana cikin jinin al'ada, manzo Allah ce da shi ya mayar da ita, ya ce da Umar dan Khattab ce da shi ya mayar da ita har sai ta yi tsarki, sannan ta sake yin wata haila ta yi tsarki. To in ya ga dama ya riƙe, in ya ga dama ya suke, domin lokacin da take tsarki ɗin nan shine lokacin da Allah ya yi izinin in za a saki mace a sake ta ciki. To idan ka hada wannan hadisi na Abdullahi dan Umar wanda Bukhari ya ruwaito, ka hada da fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda, sai baka sakamakon cewa abin da ake nufi da wato ainihin salasta qur'in shine ana nufin tsarki guda nawa? Tsarki guda uku kenan. Kaga waɗansu malamai suka bi suka rinjayar da wannan dalilin, waɗanda kuma suka bi ɗauki cewa su kuma jini ake nufi, su kuma suka ce ai ga manzon Allah ya ce da wata mace da'i salata ayyama aqra'iki, wato mace mai istihada wadda jini na zuwa a koyaushe ta kasa gane yaushe ne kwanakin al'ada, yaushe ne kwanakin istihada. Sai manzo Allah ya ce a kowane wata yadda zaki nawa kika saba kina yin kwanaki na al'ada, in kin saba kina kwana 7 a farkon wata, to a farkon wata sai ki lissafa kwana 1, 2, 3, 4 zuwa 7, sauran sun zama na istihada, ko jini ya tsaya ko bai tsaya ba zaki wanka zaki sallah. Da zaran waɗansu kwana 7 sun sake zuwa a wani farkon wata, to shine kuma sai ki sake tsayar da sallah. Shine ma'ana da is salata ayyama aqra'iki, ki daina yin sallah a kwanakin jininki. Kaga a nan gurin aqra a cikin wannan hadisin yana nufin me? Wanda shi ma jam'i ne kamar yadda quru yake a matsayin jam'i, da haka jini kenan shi ake nufi da alqar'u ko kuma alquru. Sannan kuma suka ce kasancewar jini da shi ake lissafin wato ainihin al'ada, shi yasa wadda ba ta yin jini sai aka mayar da ita zuwa ga watanni. Wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. Mataye waɗanda sun tsufa kwanaki sun yi musu yawa har sun daina al'ada, idan an sake su iddar su tun da yanzu babu jini, kamar yadda nassi ya nuna ya isna min al-mahid, sun ɗebe tsammani jini ya daina zuwa, to iddar su shine salasatu ashhurin. Haka wallahi lam yahidna, yara ƙanana da ba su kai shekarun fara al'ada ba, inda za a yi wa yarinya karama aure sai ko miji ya sake ta bayan saduwa da ita, gashi bata fara al'ada ba, to ita ma iddar ta tunda yanzu jinin al'ada wata 3. Sai suka ce a nan gurin sai Allah ya ambaci zuwan jini da bai zo ba sai ce wata 3 a madadinsa. Sai wannan nuna in jini ya zo to da shi za a yi kirgi kenan. Ina fatan kun fahimci mahallin shahid. To kun ga wannan shi ma dalili ne mai ƙarfi, wancan shi ma dalili ne mai ƙarfi, wanda kai ka nutsu da shi a cikin zuciyarka sai ka ɗauka. Inda mun daina yin tarjihi yanzu. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru wa la yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna wa la yahillu lahunna, ba shi halatta gare su so mata din an yaktumna ma khalaqa Allahu, su ɓoye abin da Allah ya halitta fi arhamihinna a cikin mahaifarsu. Me ake nufi da abin da Allah ya halitta cikin mahaifarsu? Ko a ce abin da Allah ya halitta na jariri. Idan mace miji ya sake ta kuma tana da juna biyu, wanda kaga iddar ta shine ta haihu, to amma dan ba ta so ta koma, dan ba ta so miji ya ce yayi komai, sai ta ce ai ba ta da ciki, dan ta yi maza a ce ta gama idda. To shine Allah ce bai halatta ba ta koye abin da ke cikin ta na jariri. Ko kuma a'a gashi ta yi jini na al'ada din, wato ma khalaqa Allah fi arhami da jini na al'ada, sai ta koye shi cewa ba ta yi ba. Ba shi halatta mace ta koye abin da ke cikinta, wato ainihin ko na jariri ko kuma na jini na al'ada wanda yake zuwa a kowane wata, imma dan saboda ta yi gaggawar fita daga idda, imma dan ta hana mijinta kome, imma kuma dan wato ta samu doguwar idda da miji zai dawo da ita. Dole ne ta faɗi gaskiyar hakikanin abin da yake tare da ita. Ina fata an fahimta. Wato ki kun ga kenan a abin da ya shafi al'ada, mace ita ce ake gaskatawa sama da mijinta. Idan mace mijinta ya sake ta, ta je ta yi waɗansu watanni, ya zo ya ce zan yi komai, ta ce wani komai, ai na riga na yi jini guda uku, ko na riga na yi tsarki guda uku. Ba ya da iko ya ce ƙarya kike, bi kika yi saura ɗaya, don haka ina da iko in dawo da ke. Idan ya ce bi kika yi, ita kuma ta ce uku ne, idan suka je wajen alkali sai alkali ya gaskata ta ya ƙaryata shi, saboda abu ne da ya shafi khasa'isun nisa, ita ce ta san ta yi ko ba ta yi ba, sai bai shafe ka ba. Kai kan kana al'ada ne, to me za ka yi mata jayayya ita da take yi ta ce ta yi, kai kuma ka ce ba ta yi ba. To tunda abu ne da ya shafe su, irin da'awar da ta yi dole a gaskata ta. To tunda duk da'awar da ta yi za a gaskata ta, shine Allah madaukakin sarki ke zaburar da ita cewa ta faɗi gaskiya. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu Fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Ba shi halatta ga mata su koye abin da ya shafi cikin su, sawa'un jinin al'ada ne ko su koye abin da ya shafi jariri da ke ciki, bai halatta su koye ba in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, in sun kasance sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar ƙarshe. Ina fatan kun fahimta. To don haka abin da duk mace ta yi da'awa ta cewa ai yanzu ta yi jini uku, shikenan ba da za a kare ta. Sai dai malamai suka ce sai dai idan ta yi da'awa a lokaci kayyadajje wanda ya yi kusa ƙwarai da gaske. To menene lokaci kayyadajje? Sai suka yi saɓani. Waɗansu suka ce idan a cikin wata 2 ta ce ta yi jini uku, dole a gaskata ta. Waɗansu suka ce a cikin wata 1 da rabi ma in ta ce ta yi jini uku za a gaskata ta. Za a karyata ta ne idan ta yi da'awar jini uku akan abin da bai wuce wata 1 ba. Sai za a yi wata 1 har ki jini sau uku, ki jini ki tsarki ki sake jini, ba zai yiwu ba. Amma in ya kai wata 1 da rabi, wata 2, wata 3, dan suka ce a'a, wannan duk ba shine ba, a gaskata ta ko a karyata ta. Sai mu kirawo sauran mata yan uwanta mu ce ga wanta yar shekara kaza an sake ta yau kwana 40 ko kwana 50 ko kwana 60, ta yi da'awar cewa ta yi jini uku, wai ta gama abin nan a wato idda kenan, yanzu tana son ta sake aure, ba ta son ta ko ba tana so ta hana mijinta kome. Shin zai iya yiwa mace ta yi haka? Idan sauran mata suka ba da fata suka ce eh, ai zai iya yiwa mace ta yi, sai a gaskata su, saboda abu ne da ya shafe su. A ciki dai ba wanda zai tambayi namiji, sai dai ba da fatawan mai karanta a littafi, amma bai sai karanta ta ko ya gaskata ta ba, sai dai a tambaye ta ita kadai ko kuma a tambaye taron mata, dan su tunda al'adar su ce sun san sun taba ji wata ta taba yin haka, sun taba ji wata ta taba yin haka. Dan haka yan wancan ta ce shikenan, ba su taba ji ba, wannan ba ta taba yi ba, wannan ba ta taba yi ba, wancan ma ba ta taba yi, ko ba su taba jin wata ta yi ba. Suka ce kai ƙarya ne, ba mu taba jin haka ba a cikin mata gaba ɗaya na wannan. Sai to ƙarya kike, yan uwanki mata sun ƙaryata ki, amma mijinta ba zai ƙaryata ta ba, alƙali ba zai ƙaryata ta ba, mufti ba zai ƙaryata ta ba. ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن. وبعولتهن mazajensu ahaqqu bi raddihinna, su ne suke da ikon dawo da su su ce sun yi kome. Fi zalika, ismul isara da ke cikin fi zalika yana koma zuwa ga salasata qur'in, a cikin wancan lokaci na tsawon jini uku ko a cikin wancan lokaci na tsawon tsarki uku, kafin jini uku ya yanke ko kafin tsarki uku ya yanke, miji yana da damar bayan ya sake ke ce ya dawo da ke, kuma dole kin koma. Shine wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika. To dan saboda kar miji ya dawo da mace ba da nufin zama da ita ba, sai dan ya cuce ta, sai dan ya hana ta yin aure, sai Allah ya ce in aradu islaha, in su mazaje din sun yi nufin sulhu, sun yi nufin suna so su dawo da matansu a ci gaba da zama. Ya saki matarsa daga baya yayi nadama, tunda yayi nadamar sakin ta yanzu tana cikin al'ada, kuma saki ne na ɗaya ko na biyu, ba ta riga ta fita daga cikin idda ba, to yana da dama ya ce na dawo da ki, ko ya nemi izininta ko bai nemi izininta ba, ko iyayenta sun yarda ko iyayenta ba su yarda ba. Dan a wannan lokacin har yanzu matarsa ce. Idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya ko saki na biyu, lokacin da take cikin kwanakin al'ada, har yanzu matarsa ce, aure baya gutsurewa gaba ɗaya sai ta riga ta fita daga cikin idda. Amma matuƙar tana cikin idda matarsa ce. Da haka da zai mutu a lokacin za ta ci gadonsa, da za ta mutu ita ma shi ma zai ci gadonta, duk za su gaji juna. Da haka ba shi halatta idan ya zo ya ce zai dawo da ita ta ce ba za ta koma ba, ko mahaifinta ya ce ba za ta koma ba, ko wakilin ta ya ce ai ba za ta koma ba. Ai ba neman izinin ta kake ba, labari kake ba shi, na dawo da ita. Shikenan babu yadda iya da kai. In dai ya san addini, in bai san addini ba ne ba sai ya tsare ta a gida ce ba ta koma ba. Amma in ya san addini dole ya ƙyale ta koma. Da haka kai ma namiji sai aka yi kashe ɗinka da ciyar cewa yana radu islaha. An fahimta ku? Walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Walahunna, su mata suna da haƙƙi, mislu allazi alaihinna, kwatankwacin irin haƙƙin da ke kansu na cewa dole su yi wa mazajensu, to su ma suna da irin wannan haƙƙi akan mazajensu din da dole mazajensu su yi musu bil ma'ruf, ta hanya sananniya a shari'a. Walir rijali alaihinna daraja, mazaje suna da daraja akan mata, suna da daraja da falala, kimar su ba ɗaya bace, darajar su ba ɗaya bace ba. Da haka sai aka ce shi ne shugaba a kanta. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Dalili guda biyu yasa yake da falala a kanta. Dalili na farko, falala ta Ubangiji da ya ga dama ya fifita mazaje akan mata. Allah ko fa'alun lima yuridu ne, ba wanda ya sai ce masa dan me. Da haka ya ce bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd.
Dalili na biyu dai shine ke ɗaukan nauyin ciyar da ita tun da kan sadaki har zuwa ciyar da ita da sutura da wurin zama da duk abin da ya kamata. Wa bima anfaqu min amwalihim, ababan nan guda biyu sun suka ba shi kima da daraja a kanta. Da haka sai zaman to shine shugabanta. Abu na farko falalar Ubangiji, haka ya ga dama ya fifita ɓangaren mazaje akan mataye. Abu na biyu kuma abin da yake ciyarwa, miji na ɗaukan hidima da ɗawainiyar matarsa. Da haka sai zaman to shine shugaba akan ta. Shine ma'anar wal rijali alaihinna daraja wallahu azizun Hakim. Ubangiji ta'ala shine aziz, mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, sannan kuma shine Hakim, mai hikima a cikin dukkan abin da ya zartar na hukunce hukunci. Karin bayani guda biyu kawai za mu yi. Lafazin wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru, cewa mataye waɗanda aka saki za su yi jinkiri na zaman idda har jini uku ko tsarki guda uku. Wannan ba dukkan mata ba ne wannan hukuncin ya shafa. A'a, akwai sharuɗa kafin mace ya kasance iddar ta jini uku ne ko tsarki uku. Sharaɗi na farko ya kasance mijin da ya aure ta ya taɓa saduwa da ita. Inda da aka yi aure bai taɓa saduwa da ita ba, to kuma sai ya sake ta, to babu wani idda a kanta. Zai iya sakenta yau da safe, yau da yamma kuma wani ya zo aure ta, ba komai a kanta. Dan Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhun fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Mahallu shahid cikin ayar fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. In dai kun auri mata kafin ku sadu da su sai kuka sake su, to fa babu wata idda da za ta yi muku. Kana sakin ta yau, za ta iya yin aure a yau in tana so. An gane ko? Kaga kenan babu yadda za a ce ta yi jini uku ko tsarki uku sai in miji ya taɓa kusantar ta. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya kasance tana yin al'ada ɗin, shekarunta sun kai ta yi al'ada, sannan ba ta tsuho ba tsufan da za ta daina yi. Domin idan shekarunta ba su kai ta fara al'ada ba, ko shekarunta sun kai ta daina yi, to kaga wata uku za ta yi kamar yadda muka karanta da su. Wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum idan tabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahid. Sharadi na uku, ya zanto lokacin da aka sake ta tana da ba ta da juna biyu. Domin in tana da juna biyu, iddar ta shine za ta kare lokacin da ta haihu. Tunda masu juna biyu Allah ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Da haka idan mutum ya saki matarsa yanzu, muna ƙarfe 4:20 na yamma, sai ta haihu bayan an sha ruwa da magariba, shikenan ta kammala idda. An gane ku? Ta riga ta kammala idda. Dan da an ce ulatul ahmali ajaluhunna, wato lokacin tsawon iddar su shine kawai su haihu. Da zaran sun haihu sun riga sun kammala idda. Ina fata an fahimta. A ce wannan aya tana magana ne akan matayen da ko dai lalle an taɓa kusantar su a aure, sannan kuma ya kasance ba su da juna biyu, sannan kuma ya zanto me? Ya zanto babu ciki tattare da su. To wannan shine waɗanda aka ce ya tarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, za su yi jinkiri na watanni guda uku.